Tsawon shekaru da yawa Washington tana maimaita zargi guda ɗaya: ƙasar China tana sace fasahar Amurka, wanda wannan zargi ne mai daɗi kuma mai gamsarwa a wajen Amurkawa. Amma a ƙarƙashinsa akwai wata ɓoyayyiyar gaskiya da ta fi haɗari fiye da satar fasahar Amurka. Ƙasar China ta saci fasahar Amurka ta yin amfani da dokokinsu, sa hannunsu, sannan daga baya ta yi watsi da su. Masu sauraro, wannan ba wai labari ba ne kawai na fashin kwamfuta. A'a, wannan wani labari ne na tsarin duniya wanda ya buɗe ƙofa da kansa. Amma sai dai tambaya mai muhimmanci ba wai ta yaya China ta sace fasahar ba ne, sai dai wa ya koya mata? Sannan wa ya samu biliyoyin kuɗi cikin gaggawa amma ya rasa matsayinsa har abada? Kuma shin abin da ya faru kuskure ne na ɗan lokaci? Ko kuwa farkon rugujewar mizanin ƙarfin masana'antun duniya ne? Ku biyo mu, masu sauraro, domin abin da za mu bankaɗo muku a cikin minti 10 masu zuwa ba wai labarin siyasa ba ne, a'a, labari ne na ainihin gaskiyar abin da ke faruwa a bayan fage. Masu sauraro, wannan labari sam bai fara da sata ba, ko ƙirƙira, ko ɗan leƙen asiri, ko kuma wani flash memory. Labarin ya fara ne da wani tayi mai matuƙar jan hankali, tayin da wani babban darakta wanda ke ganin riba dumu-dumu a gaban idanunsa ya kasa haƙuri, sakamakon ya zama shine abin da muke gani a yau. A shekarar 1990, China ta kasance tamkar wani mafarkin tattalin arziki ga manyan ƙasashen duniya. China ta kasance kasuwa ce mai matuƙar amfani inda suke ɓatar da kayayyakinsu da suka haura na 1.4 biliyan a cikin shekara guda. A cewar su, China ma'aikata ce mai sauƙin albashi, sannan wurin samun makamashi ne wanda a cikinsa akwai tallafin gwamnati. Ga kuma filayen masana'antu da ake bayarwa kusan kyauta, sannan gwamnati ta buɗe ƙofofinta gaba ɗaya ga kowanne kamfani na duniya da ke neman rage kuɗi domin ƙara samun riba. Kamfanonin ƙasashen yamma sun shiga China suna da cikakken yaƙinin cewa za su kwashi kuɗaɗe ne kawai, su bar kuma asirin fasahar a cikin ƙasashensu. Amma ita kuma China tunanin wani abu take daban. Dokar China ba cewa take kawai zo ka gina masana'antu ba, cewa take zo mu yi haɗin gwiwa. Wanda a lokacin duk wani kamfanin ƙetare da ke son shigowa cikin kasuwar China, musamman ɓangarori masu muhimmanci, tilas ne ya yi aikin haɗin gwiwa da kamfanin cikin gida na ƙasar China. Kamfanonin Amurka da na Turai kuwa suka amince da hakan domin ribar da ake samu ta wuce gaban misali. Babban kamfanin ƙera motoci na Amurka mafi girma a duniya a wancan lokacin, wato General Motors, ya kasance ɗaya daga cikin na farko-farko da suka shiga cikin kasuwar China, kuma ya amince da sharuɗɗan China gaba ɗaya. A lokacin kamfanin ya zama ɗaya daga cikin wanda suka fi kowanne bunƙasa a ƙasar China. Yana sayar da motoci sama da miliyan 4 a kowace shekara a cikin kasuwar China kaɗai. Wanda hakan ya maida China ta zama ita ce kaso 40 na jimillar tallace-tallacensa a faɗin duniya. Sannan China ta zama wata babbar ma'ajiyar riba ga kamfanin wanda ya zarce kasuwar Amurka da kanta. Ana samun riba ta biliyoyin kuɗi, hannayen jari na tashi, kuma masu gudanarwa suna cikin farin ciki. Amma a gefe guda kuma dubban injiniyoyin Sinawa suna tsaye a cikin waɗannan masana'antu suna lura da komai daki-daki. Tun daga yadda aka tsara injinan mota, yadda ake gudanar da hanyoyin samar da kayayyaki, tsarin kiyaye inganci, yadda ake mu'amala da masu kawo kayayyaki, da kuma yadda ake lissafin farashi dalla-dalla. Sannan wannan nan abin da ya sake faruwa da kamfanin Volkswagen, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suka fara shiga ƙasar China, inda ya ɗauki China a matsayin wata ma'adanar zinare. Kasuwar China ta zama ita ce kaso 40 na tallace-tallacensa a duniya a lokacin da ya fi samun kuɗi. Wanda a madadin ribarsa akwai wani sharaɗi wanda ba a rubuta shi a takarda ba, amma yana da matuƙar muhimmancin gaske. China ba ta tsaya kawai akan sanya injiniyoyinta na cikin gida a cikin masana'antun ƙetare ba. A'a, ta ɓullo da wata siyasa ta ɓoye amma mai tsananin tasirin gaske. Injiniyoyin ƙasar China ba sa zama tsawon shekaru a masana'antar haɗin gwiwa guda ɗaya, sai dai suna yin aiki ne na shekaru 1 zuwa 2 su koyi abin da suke son koya, sannan su koma wata masana'anta ta daban ko kuma wani sabon kamfani na gida da ke tasowa.
Daga nan kuma kamfanin sai ya ɗauki wani sabon injiniya a madadinsa, wanda shi ma zai karɓi irin wannan horon tun daga farko, daga ƙarshe ya bar kamfanin. Ta wannan hanyar kowace masana'antar ƙetare ta koma wata cibiyar bayar da horo ta ƙasa, wanda ke yaye ɗaruruwan injiniyoyi da masu fasaha ba tare da gwamnatin China ta biya ainihin kuɗin horon ba. Balma kamfanonin ƙetare su suke ɗaukar nauyin biyan albashi, shawarwari da ƙwararru da kuma kawo fasahar. Wanda a ɓangaren na'urorin lantarki wannan tsari ya fito fili ƙarara a kan kamfanin Apple. Kamfanin Apple ya samu ƙazamar riba sakamakon ƙera kayayyakinsa a ƙasar China. Kuma China ita ce babban dalilin da ya sa kamfanin Apple ya zauna a kan gadon sarautar jan fasahar duniya na tsawon shekaru, sakamakon yadda yake samun riba mai ɗimbin yawa da ƙera kayayyaki a China da kuma saurin rarraba kayayyakin, sannan da ƙarfin kamfanin Foxconn wajen ƙera kayayyaki masu ɗimbin yawa a lokaci guda. Amma a ɗaya ɓangaren kuma China ta koyi asirin komai daki-daki, tun daga yadda ake gudanar da masu kawo kayayyaki zuwa gwajin inganci, saurin fitar da kaya kasuwa, har zuwa sarrafa farashin kayayyaki. A yau China ba wai kawai wurin ƙera wayar iPhone ba ce, a'a, ta zama wani wuri da ke da ƙarfin samar da kamfanoni masu fafatawa tun daga Xiaomi zuwa Oppo zuwa Vivo da sauransu. Haka ma kamfanin Samsung ya zuba jari mai ɗumbin yawa a ƙasar China, sannan ya sayar da kayayyaki masu yawan gaske a ƙasar. Amma sai dai sannu a hankali ya fara rasa matsayinsa a kasuwar daidai lokacin da kamfanonin China ke tasowa. Da ƙarshe ya rufe mafi yawancin masana'antunsa ya fice daga ƙasar. Wanda sakamakon ya zama gurbi ko filin da Samsung ta bari bai zauna a haka ba. Wasu kamfanonin China sun riga sun cike wurin, waɗanda suka riga suka koyi komai daga kamfanin na Samsung. Amma masu sauraro, duka wannan kaɗan kuka ji. Akwai wani kamfani da ya karya lagon yammacin ƙasashen duniya. Wani kamfanin ƙasar China da ake ce masa Huawei sam bai shigo kasuwa a matsayin wani babban kamfani ba. Ya fara ne a matsayin ɗalibi a wata kasuwa da kamfanonin yamma suka mamaye ta. Amma ya ci gajiyar waɗannan kamfanonin ta hanyar yin mu'amala kai tsaye da kuma horon da suke bayarwa a ƙasar China. Sakamakon ya zama bayan shekaru da yawa Huawei ya tattara ilimi mai ɗumbin yawa wanda ya ba shi damar ƙirƙirar fasahohinsa da kansa. Wanda a lokacin da takunkuman Amurka ya zo, Huawei ta riga ta kai wani matsayin da zai bata damar jurewa, duk da cewa hakan zai jawo tsadar gudanarwa da kuma raguwar inganci na ɗan lokaci. Amma Washington ba ta samu damar murƙushe ta ba kamar yadda ta yi tsammani. Dalili kuma shine Huawei ta rattaba hannu akan kwangiloli, kuma kamfanoni masu yawan gaske sun shiga da amincewarsu. Satar fasaha ba abu bane da aka san shi a wancan lokacin, domin duniya gaba ɗaya tana tafa wa wannan tsarin na mai da duniya guri ɗaya wanda ake ce masa globalization. China bata tilasta wa kowa ba. Kamfanonin yamma su ne suka shiga da kansu domin neman riba cikin gaggawa. Ita kuma China ta nemi wani abu daban, wato 'yancin kanta a nan gaba na tsawon lokaci. Wanda a lokacin da Washington ta fahimci abin da ke faruwa, ta yi ƙoƙarin ja da baya ta hanyar sanya takunkumai, dakatar da fitar da kayayyaki, haramta haɗin gwiwa da kuma ƙuntatawa wasu zaɓaɓɓun kamfanoni. Amma sai dai lokaci ya riga ya ƙure. China a yanzu ba wai tana matakin neman ilimi ba ne, a'a, ta zo matakin dogara da kanta ne. Kowanne sabon takunkumi da aka sa mata yana komawa dalili ne na ƙara saurin samar da mafita a cikin gida. Wanda a nan ne babban rikicin tattalin arziki ya bayyana. Manyan kamfanonin duniya sun samu riba na ɗan gajeren lokaci, riba mai yawa, hauhawar hannun jari da kuma bunƙasa a faɗin duniya cikin sauri. Amma daga baya asara ta fara bayyana a fili ƙarara ga waɗannan kamfanonin. Ya zama a yanzu sun yi rashin kasuwar China, sannan aka fara samun bayyanar masu fafatawa wajen fitar da kaya da irin ingancin kayayyakin ƙasashen yamma, amma kuma a sauƙin farashi. Wanda hakan ya zama China ta fara ƙwace kasuwanninsu a faɗin duniya. A gefe guda kuma kamfanonin ƙera motoci na yamma suna shan mummunan kayi a yau a hannun kamfanonin ƙasar China kamar BYD. Sannan ba wai don sun fi su wayo farar ɗaya ba ne, a'a, saboda sun koyi fasahar ƙera motoci a cikin masana'antun ƙasashen yamma ne. China sam bata tsaya akan koyo kaɗai ba, Ta goyi bayan waɗanda suka yi fice ta hanyar ba su tallafin kuɗi da gwamnati, ba kariya ga kasuwannin cikin gida, fifita kamfanonin gida a cikin kwangiloli da kuma tallafawa bincike da ci gaban fasaha. Wanda a yanzu ya zama kamfanonin China su ne da komai. Kamfanin BYD ya fito duniya a ɓangaren ƙera mota, Huawei a fannin sadarwa, Xiaomi kuma a fannin lantarki, CATL kuma a fannin ƙera batura. Waɗannan kamfanoni duka an haife su a cikin duhu ne, sannan suka fito fili suna masu cikakken sanin yadda ake juya duniyar masana'antu. Ta wannan hanya ne manyan kamfanonin China suka taso, sam ba su taso daga babu ba, sun fito ne daga cikin tsarin masana'antun duniya bayan sun gama fahimtar su ciki da bai. China sam ba ta sayi fasaha ba, ta sayi gogewar ɗan adam ne, sannan ta sake rarraba ta a cikin gida har ya zama ilimin haɗin gwiwar da ba za a iya yi masa ƙawanya ba. Kuma babban darasin da za mu ɗauka a nan shine China sam ba wai ta yi nasara ba ne saboda kasancewarta mafi sauƙi. Ta yi nasara ne saboda ta fahimci cewa abin da ya fi hatsari a masana'antu ba wai inji ba ne, ɗan adam ne da ke sarrafa wannan injin. Da zarar ta mallaki ɗan adam, duk wani batun inji ya zama ƙaramin abu. Kuma tambaya a ƙarshe shine, shin wannan tsari zai sake maimaita kansa da wasu ƙasashe masu neman mafi sauƙin kasafin kuɗi? Ko dai duniya a yanzu ta riga ta koyi darasin cewa ilimi ya fi jari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.